Kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mata a Yau. Shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewarsu da kuma abin da ke kawo mana cikas a cikin rayuwarmu. Kuma in Allah da mu lalubo bakin zaren mu kawo mafita. A kullum akwai 'yan uwana mata da suke taya muke jan ragaman shirin tare. Da farko dai sunana Halima Ben Umar, kuma ina tare da
Binta Suleiman.
Aisha Umar Jajere.
Da Hafsa AB Hamza.
To, yaya ruwa, yaya zafi, duk dai?
Ana zabga ruwa.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Yanayin ne yau a yi ruwa, gobe a yi zafi.
Wallahi.
Wallahi sai godiyar Allah.
Kun tuna wancan satin da ya gabata, akwai wani maudu'i da muka fara tattauna shi a tsakaninmu muke hira.
Mm. Mm, haka ne.
To sai na je wani asibiti, sai na gano wani abu kusan makamancin wannan, sai na ce yana da kyau mu tattauna.
Gaskiya ne.
Na je wani asibiti sai na ga wata mace an riƙo ta, mata biyu sun riƙo ta da namiji. To da ni da na kalla sai na ɗauka ko matsalar fyaɗe ne.
Mm.
So sai na ɗan matsa, sai nake tambaya. Sai ɗaya daga cikin mata sai ta ce wallahi ba fyaɗe ba ne. Sai na ce me ya faru? Sai ta ce wallahi tana da matsala da mijinta, saboda haka sai ƙawarta ta bata shawara ta yi amfani da kayan mata.
Mm.
To sai aka bata wani na sakawa, aka ce bayan minti 30 ta cire. To Allah cikin ikonsa, kafin wannan minti 30 ta yi, mai gida izo, sai ta manta bata cire ba.
Wayyo.
Shi kuma da aka zo sai ƙoƙarin ya tunda bai sani ba shi kuma, to sai abin ya kai da matsala.
Mm. Kai.
Sai na ce to, inna lillahi wa inna ilaihi
Wa inna
Inna ilaihi
raji'un.
ilaihi raji'un.
raji'un.
To shine na ga ya kamata mu tattauna wannan maudu'in na kayan mata.
Gaskiya ne.
Hafsat, shin wai menene ma kayan mata?
To, alhamdulillah, wannan maudu'i da muka ɗauko gaskiya abu ne da ya kamata a ce dama dole ma a yi magana kuma a yi jan kunne a kan shi.
Haka ne.
Domin ni ina ga zan iya cewa shi ainihi ma kayan matan, kin ga ai abu ne da ya fara tun a ce irin a matsayin abu na gargajiya wanda ake amfani da shi domin mace ko ta ƙara ni'ima ko kuma irin ta ƙara gamsar da mijinta, ita ma ta gamsu da abubuwa haka.
Haka.
To amma sai kuma zamani da kuma son zuciya ma na mu mata,
Mm.
Haka.
sai yanzu sai muke amfani da abin ta bebe.
Haka.
Sai ki ga abin da ya kamata a ce irin an yi amfani da shi ko an yi amfani da ko ganyayyakin itatuwa ko kuma dai wasu abubuwa makamancin haka, sai ki ga a'a, sai a haɗo shi da wani abu na, ina ga zan ce tsubbu da sihiri.
Mm. Sihiri? Mm.
Sihirin kenan.
Kuma kisan mata akwai mu da son kanmu da son miji. In
Mm.
Haka.
har yanzu aka fito da abu aka baki aka ce wance gashi in kin sha wannan abu kaza za ki ƙara ni'ima, mijinki zai gamsu, za ki siya. Amma idan aka ce ai in kika amfani da shi ba zai ƙara jin daɗin wata mace ba bayan ke, to za ma ki fi ma siya ma da gudu.
Haka.
Kin
Gaskiya ne.
Mm.
gane abin da nake faɗa?
Eh, gaskiya ne.
Mm.
To sai ya zama na su masu siyarwan da suka gano cewa eh, idan muka gaya musu wannan abin zai kaza zai kaza, in har fa muka kwaɗaita musu wannan su zama cewa su ne tilo, su ne taurariya a wurin miji, to za su ma fi siyan abin.
Haka.
Mm.
Haka ne.
Kayan mata gaskiya to abu ne da eh yana da amfani din ta wani fannin ga musamman waɗanda su suke ma har amfani da shi, amma kuma na yanzu yanda ake yin shi ake amfani da shi, gaskiya zan iya cewa ana bin shi ne ta wani hanyar da bai dace ba.
Haka. To Binta, naki ra'ayin meye kayan matan?
Mm. To alhamdulillah, ina ganin kayan mata kalma ce ta sirri.
Haka.
Bahaushe yakan sirrinta wani abu da yake ganin ba abu ne wanda za a yi ta magana barkatai a kai ba.
Mm.
To kayan mata idan aka faɗa wani zai zaci ana nufin kayan jeren ɗaki ko kuma kayan sakawa ko kuma wani abu da mata suke amfani da shi dai, amma ba a fito ƙarara an faɗi me yake nufi ba. To amma magana ce a sirrance aka yi ta. Kayan mata wani zunzurutun magunguna ne, ko ya Allah itatuwa, ko ya Allah dafe-dafe ko tsimi, ko dai magunguna wanda aka haɗa su a asibiti ko a gida ko a gargajiyance ko kuma a asibitance. Ga su nan dai kala-kala, har da na zamani ma akwai.
Haka.
Su ake nufi da kayan mata, kuma manufar shine mata ne suke amfani da shi wajen zamantakewarsu da mazajensu don ƙara gamsuwa da shauƙin soyayya da ƙara so da haka dai duk gashi nan dai akwai manufofi da yawa da yasa ake amfani da su.
Haka. Aisha, shin mata ne kaɗai suke shan kayan matan ko akwai kayan maza?
A'a, to wannan tambayan da kika yi min da na so in ɗaura.
To ɗora, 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 to ɗora.
akan maganan wacce kika yi wanda ta saka kayan mata a gabanta.
Eh.
To amma wannan tambayar da kika bari in fara ba da amsar shi.
Haka. To shi kenan.
Akwai kayan maza.
To.
Kin ji wani?
Wato za ki ga yanzu son zuciya irin na maza ta kai ta kawo da za a je a auren maka yarinya 'yar ƙarama, 'yar ƙaramar yarinya.
Mm.
Sai ka zo kaka ce wai kai a matsayinka na ango abokanayenka za su tila maka magani. Ai in ka sha wannan insha Allah washe gari mutunta ka za ta yi ta girmama ka, ka ƙara mutunci a idonta.
To.
Dole ne namiji ya je ya sha wani abin da zai zo ya dinga ba 'yan mutane azaba. Ki ga ta wayi gari da ƙyar take tashi da ƙyar take zama.
Mm.
To wai a haka ne za ta burge ka ta yaya?
Haka ne.
Ko kuma a ce wai dole dole an yi auren ki a matsayin ki na amarya, wai dole har sai kin fitar da jini shine ya zama wai mijinki ya same ki ya mace.
Mm.
Haka.
Yanzu just recently wani yake faɗa akan cewa wai shi ya aure ta, ta ɓoye bata gaya masa ba, ashe tun tana waje ta zubar da budurcinta, da ta zo za ta yi auren aka yi mata ɗinki, shi kuma ya je ɓarar da ɗinki ta lalace suka koma asibiti. Duk me ya ka irin wannan kayan matan? Shi kan shi me yasa mata suke shan shi? Abin da ya kamata mu mai da hankali a kai kenan.
Haka.
Kin sha magani kin zo kin tafi asibiti, dan wa kika sha?
Mm.
Dan mijinki kika sha. Abu ne na fahimta, wance eh ni fa kaza ban ji shi daidai ba, me ya kamata mu ɗau mataki akai?
Mm. Mm.
Kullun daktoci suna ja mana hankali akan cewa ɗinki fa shine mafita. Kika sake kika je kina cuce-cuce wannan wajen fa shi baya son komai banda ruwan ɗumi sai ɗan normal sabulu da kuma hannunki a wanke.
Mm.
Ki wanke wajen ki tsaftace shi, yafi miki komai rufin asiri. Kika sake kika je kika tusa wani abin da ba shi ne ba, asibiti za ki kare. Bayan nan sai ki ji ana maganan mace na wari, namiji ya je ya kwanta da mace tana wari. Me yake kawo warin? Kin je kin yi cuce-cuce. Shi maganin asibiti abin da yasa ake so a mai da hankali akan shi, likitoci suna ja mana kunne, maganin asibiti tacacce ne, sai fa sun fara gwada shi da beraye yayi aiki, su je su kai shi ga dabbobi yayi aiki, kafin nan fa sai a tace wasu al'umma a gwada a kansu, in yi aiki tukunna sai a sakar muku ciki.
Ko dabbobi.
To me yasa ya Allahu ba za ki yi amfani da maganin likita ba? Wannan maganin gargajiyan ya halatta ki yi amfani da shi. To amma yanzu fa zamanin da muke ciki baki san maganin na gargajiyan ne ko kwa ta hada da wani abu. Ita kanta wanda kike take sayarwa, wallahi wata in zaki sa mata wuka bata san tantancen wani itace ba ne ba, tunda
Shi
Mm.
ba ita ta je ta ciro ta daka ta har hada ta matsa a gwangwani ta zo ta baki ba, baki san daga inda yake ba.
yasa saboda
Za ki gan an ce musu wannan akwai wani magani da ake kiran shi maganin mata, wai ba a ba mai kishiya saboda ki samu kwastomomi. To tun da aka mai da shi wai shi mai kishiya ba ta sha, to maganin ne sai fi kowanne sayuwa.
Shikenan. Kowanne sosai.
Saboda ke mace ki sha ka a miki kishiya, kuma ba a miki kishiya ba za a haifa a hayyafa da a yi rayuwa ta musulunci.
To saboda mahimmancin wannan maudu'in na yau
Yawwa.
Mm.
shine muka gayyato baƙi guda biyu.
Mm.
Masha Allah.
Masha Allah.
Da Dr. Hauwa Abdullahi wancan satin tana tare da mu, da kuma
Eh, haka.
Mm.
Hajiya Binta Gwadabe.
Mm.
Ita Dr.
Masha Allah.
Hauwa Abdullahi za ta duba mana ta ɓangaren likitanci.
A kimiyyar lafiya, eh.
Ita kuma Hajiya Binta Gwadabe za ta gwada mana ta ɓangaren gargajiya, zamantakewa.
Gargajiya. Mm.
Masha Allah.
Saboda yawanci amfani da kayan matan nan zamantakewa ne.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Mm.
Kuma kamar yadda muka faɗa, yawancin mata sukan sha ne don su samo wato karɓuwa a wajen
Karɓuwa da ƙamshi.
A wajen
A wajen
mazajensu
mazajensu gaskiya
Eh.
mazaje sosai.
da karamci.
ne.
Saboda haka ba wai mata suna sha don ra'ayin kansu ba ne, don su wato su samu karɓuwa a wajen miji, miji ya so su ya fifita su.
Mm. Mm.
Haka.
Watakil da maza su ne wa mata abin da ya kamata, da mata ba su dinga shiga waɗannan ba.
Yawwa.
To shin a waɗanne irin kayan mata ne suke yanzu muke da su?
To, kafin ma mu je ga wane irin kayan mata muke da su,
A.
Mm.
a kimiyyance yadda bincike ya nuna, kusan in kika ɗauki ƙasashen duniya gaba ɗaya kika duba waɗanne ne suka fi amfani da maganin mata, za ki ga cewa ƙasashen da ba a fi ba wa mata darajarsu ba, kuma ƙasashen da aka fi tauye wa mata
Mm.
Hakki.
Haiki.
haƙƙinsu misali na neman rufin asiri, ai duk ba wani abu ba ne.
Mm.
Na ɗaya, ana son a samu karɓuwa wajen miji, ba don kuma ba saboda an ce mishi ba ni ya kawo.
Ƙwarai kuwa.
Ya kawo sosai.
Me yake kawo son a ce ba ni ya kawo ɗin? Rashi. So gurin da aka tauye wa mata haƙƙinsu nemo nasu na kansu, sun wato sun tattara akan sun ta'allaka akan abin da mijin yake da
Ta'allaka. Mm.
Miji zai bayar.
shi. Ku biyu ko ku uku a gurin miji, kowa so take ta karɓi mai tsoka, sannan kuma ya fi santa.
Ta karɓa haka.
Dan me yasa kake so a fi son ka? Dan in ka faɗa a ji, dan ka juya shi yadda kake so.
Aji. Haka.
Saboda haka yawanci ma za ki ji magungunan da suka fi sayuwa ai wanda suke cewa Ko mallake shi ko karya gado ko hana kishiya ko wane waye ko daga ke sai shi, daga ke sai ke,
Hana kishiya, gaskiya ne.
Haka ne.
irin waɗannan sunayen duk za ki ga cewa rashin a bar mata a sakan musu haƙƙinsu, su nemi su ma nasu na kansu, ya zama na rayuwarsu bata ta'allaka a kawai faranta wa ɗa namiji ba. Kuma society wato da suka ɗauki mace kawai a matsayin kawai aba ce wadda ita duk rayuwarta ta ta'allaka ne akan ta faranta wa namiji, ta biya masa buƙatunsa, shikenan aikinta.
A ƙarƙashin namiji.
Allah ya yi miki abin da zai wanke kanshi. Duk irin gaɓoɓi na jikin mutum ba wanda inda Allah ya wa daraja irin gaban mace, da shi zai wanke kansa, shi zai tsarkake kanshi, kuma shi zai wata-wata shi zai karɓi haihuwa,
Shi ne kam.
Baƙunci.
shi zai karɓi kwan da zaki haihu da shi, ya riƙe miki shi har ɗa ya
Gaskiya ne.
Ake haihu.
girma. Kuma sai ka ɗauko wani abu, wani ma sai ki ji kashin jaki, fitsarin raƙumi, wane ne, duk an ba an cakuɗa gaba ɗaya, an ce kayan mata ne, an ba mata kuma za su saka.
Duk akwai wallahi, wallahi haka.
To me yake kawo wannan desperation? Wato a Hausance za a iya cewa wato rufe idanu, irin mutane sun shiga cikin wani hali na dole dole sai na sa shi yayi.
An matsu da abu an.
Amin. Allah ya halicce ki fa, duk wani abu da kike buƙata a jikinki ya saka miki shi.
Haka ne.
Ina ba na manta wani mutum da na haɗu da shi, mutumin ƙasar Inyamurai ne, mun haɗu a jirgi. Sai yake cewa, "Kai ku matan Najeriya, matan Najeriya." Sai na ce, "Me matan Najeriya suka yi?" Ya ce, "An ka haɗu da macen Najeriya ka rabu da ita a inda take." Na ce, "Menene, me kuma laifinmu?"
Me yasa?
Ya ce, "Gira fa Allah ya muku taku ta kanku." Ya ce sai kun yanke ta gaba ɗaya kun zana taku. Gira fa ice, gira fa Allah ya muku.
Haka ne.
Sai mace ta sa reza ta yanke
Eh, ta
Ta kwashe shi sosai.
girarta gaba ɗaya, wai wacce ta zana da
maida ta ƴar siririya.
Eh, wai ta fi kyau.
kanta wai yafi. Ya ce, "To ku ai sai dai a baku kawai a inda kuke so."
Eh, haka.
Ni a nan nau'in na ɗauki kayan mata gaskiya.
To alhamdulillah, kun dai ji inda 'yan uwana aka koro bayani, kuma a wanda suke kunna talabijin ɗinsu yanzu muna magana, maudu'inmu na yau muna magana ne akan kayan mata. Kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dan Allah da za mu karɓi bakuncin Hajiya Binta Gwadabe, ita mai sai da kayan mata ce, mu ji shin me ke faruwa, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tauna maudu'in na kayan mata. Kuma alhamdulillah, kamar yadda muka yi muku alkawari, muna da bakuncin Hajiya Binta Gwadabe, wanda ita sai da kayan matan take.
Na yi nasiyar.
To Hajiya Binta, barka da zuwa wannan fili na mata a yau.
To alhamdulillah, eh gaskiya ne, fili mai daɗi.
Alhamdulillah.
Hajiya, barka da zuwa.
Wallahi fili yawa Aisha. Ya aikin ya kuke?
Barka da zuwa Hajiya. Lafiya lau.
Barka da sauka Hajiya Binta, takwarata.
Malama Binta. Takwara ya kike? Eh to Allah ya taimaka mana
Ah,
An shigo
Amin
gaba ɗaya.
lalle da takwaran
lafiya.
ya rabbi.
mamata.
Amin.
An koma kenan.
Gaskiya.
To wai shin menene kayan mata?
To shi in aka ce abu a dunkule kayan mata, wata Hausa ce wacce Bahaushe ya dunkule ta ita. Amma usulin sirrin ba wai kayan mata ba ne.
To,
A Hausa ta Bakano, Bakano ma ɗan arewa ma Bakano shi yake kiran ma kayan mata a kayan mata. Yanzu akwai wacce wallahi mace ce yar uwarki, in kika ce mata kayan mata sai ta ce brazier ko underwear ko pant, tunda an
eh,
Eh, ƙwarai da gaske.
san namiji baya sa underwear, baya sa brazier.
shi haka haka.
To amma ainihin sunan ba haka yake ba, gyara ne, gyara ne na zamantakewar aure.
Aure.
To kuma shi ainihin wannan harkar da kika ganta ake yi, harka ce wacce take da usuli, ba wai gargajiya ba ce.
Eh,
A addinin musulunci tun lokacin abun abai baɗan koyin mu, ina nufin matan hansuna na Aisha, za ki ga kowa ƙoƙari yake.
to na musulunci. Shugaban
Ai wannan wai ki ga mace tana ta san mijinta, tana ƙoƙarin ta bi yar uwarta a gurin mijinta, ai ɗabi'a ce wacce ta ɗauko tun usuli.
miji, eh, wusuli gaskiya
Kowace tun a wancan lokacin ƙoƙari take ta ga me za ta yi ta kyautata To shi kuma wannan gyaran da ake faɗa mana, ana na Aisha tana yin bayani don ga yadda mace za ta gyara jikinta.
wa miji. Jikinta haka
To daga nan daga nan daga nan kin ga yanzu kika ɗauko lokacin suna yin amfani da almiski.
haka.
Wannan almiskin to ko shi a wannan duniyar wannan zamanin an cancanja shi, an cancanja shi, kowa ma yana iya yin misi.
Eh,
So kowane gari suna iya yi nasu da na aljanu da na mutane, duk dai gashi nan zaki gan shi kala kala.
haka.
Akwai wanda ma kina kusanta shi a jikinki zai iya ɗaɗare ki. Amma matsalar in baka da ilimin wannan aka baka aka ce ai almiski ne wannan, sai kai ta murna ka ce ai a baya ka taba jin labarin an ce wance ta taba yin amfani da shi.
Idan an ce gashi haka.
Kamar irin su zuma ɗin nan, duk matan shugaba alaihi salam akwai yanda suke da shi musamman bayan al'adarsu.
Mhm.
Musamman bayan al'ada.
Haka.
Shi ai ainihin gyaran jikin ya macen ma da ake so a yi, an fi son a yi shi bayan al'ada. Ba kamar yadda mata suke fuskantar fahimtar su a ce wai ai idan kina son mijinki ki mallake shi ki yanda kika ga dama da shi, to yi amfani da wannan zaki ga kaza.
To. Eh.
Waye ya gaya muku?
Gaskiya ne.
Akwai abin da ake yi na kina gama al'ada in kika wala har kwana 30 ɗin nan da zaki gama al'ada ki yana nan a jikinki ba inda zai je.
Ana jin ƙanshinsa.
Ana jin daɗin sa a jikinki. Kuma yawanci abubuwan nan da zaki yi amfani da su duk macen duniya, Hajji Halima tana amfani da shi a cikin gidanta, amma matsalar ilimi da magani a gonar yaro baka sani ba.
Au to. Haka. Baka
Haka.
Kuma idan ka san ka yi amfani da abu kaza, to baka san me zaka iya baka wata fa'ida a tare da kai ba.
gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya.
Yanzu idan kika ɗauka na ce miki al'adar wannan maganin mata, za ki ga ai duk kusan duk duniya ne, duk duniya.
Haka.
Duk duniya kuwa ana wannan, da namu na Hausawa da namu na kowane yare, kowane
Da na Turawa.
Har China.
Na Yarabawa nawa kowa da nasa.
duka ba wanda babu. Kuma a wannan duniyar da muke ciki, Hajji Halima, babu wata ƴa mace wacce za a ce mata idan kika yi kaza, kika yi kaza zai mallaka miki mijin kike gaba ta wannan abin. Babu ita. Saboda mu mata, ai ina nuna miki komai.
Wallahi akwai.
Eh akwai, a'a ba wai sai na maganin mata ba, ai ina son da kin banni na sauƙi a
Wallahi akwai.
Eh, ƙarasa, ƙarasa.
jabinta. Kamar kina yin gaggawa.
Bari in barki ki sau.
Hajiya Binta ƙarasa.
Kin gane ba wata ƴa mace da za a fito mata da abu akan ɗa namiji a ce za ta mallake shi. Shi yi abu kaza ta ce ba za ta yi ba, to sai dai ta yaya?
Haka.
Yawwa to ta yaya?
A to kin ga rashin dauriyar ta kenan. Kin san duk binta haka take, sai dai kawai a lallaba a haka muke.
Ai haƙuri ko?
To sabili da haka taya yanzu kin ga kamar maganin mu, yanzu kin ga kamar ni yawancin magunguna na duk wanda ya sani ya sani ina aiki da karamfani da zuma.
Eh.
Magungunan gidana duk abubuwa ne waɗanda kamar tagargade ɗin nan da kike gani.
Eh.
Kin ga tagargade yanzu ko typhoid ɗin zaki ji an ce da kin yi kaza da tagargade da lemon
Da ta
Haka
tsami.
zargade, eh ƙwarai.
ne.
To a wannan ɓangaren kin san me zaki?
A'a.
Ta kuma baki ma'ana?
Haka.
A'a.
Gaskiya ba a sani ba.
To sai a typhoid kawai kika san maganin ta ko a maganin mayu?
Gaskiya.
To amma akwai waɗanda yanzu zaki ga kin suna yin tallan maganin mata, wasu ma za ki ga kwalba ce.
Haka.
Wallahi azimu ni na gani da ido na, za ki ga rubutu ne, ayoyin Allah ne a ciki.
Wai Allah.
A zuba ruwa a ce ki kama ruwa, in kika kama ruwa ai ba wata shegiya.
Haka.
Kin kama mijinki kenan.
O, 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 o.
An kama mijinki. Jahilci yana damun mutane.
A da jahilci.
An ɗauko abu a cikin kwalba, ke kuma kina ganin har da sunayen Allah.
Tashin hankali.
To tun farko da a ce ba jahilcin, duk abin da aka rubuta sunan Allah, to menene zaki zuba ruwa ki kama ruwa da shi?
Allah aka ce ka sa ruwa da shi ai bai ma
Ki kama ruwa da shi gaskiya ne.
Kin ga jahilci yayi tasiri.
taso ba.
Haka.
Eh ƙwarai.
Kamar yanzu misali kin ga wasu mata suna zuwa su tambaye ni.
Eh.
Kamar kin ga rayuwa ta riga ta canja, akwai 'yan matan da zaki ga sun girma sun soma bin maza, irin ko 'yan mata ko da zawarawa.
Subhanallah.
Za su ce ɗabi'a ce, rayuwa ce ta zama haka.
Rayuwa ce an zama.
Akwai na kirki a mama me za mu yi saboda in muka je wa mijinmu ya gan mu zanzan. Mu an ba mu
Ana son kalmar
Zanzan.
shawara an ce an ba
zamzam ɗin nan kuwa.
Zanzan.
ai duk macen duniya in kika kira mata zanzan za a ji ta zanzan tana so.
Gaskiya ne.
Yawwa, haka kuma shi ma namiji bai yadda ya zo miki ba zanzan din ba, don akwai mareni. Wata kina da mutunci, wata shi mai kunya ne, ba zai iya fitowa ya gaya miki ba.
Haka ne. Haka.
Amma Jalima ba gashi nan ba, misali wanda suka yadda ba za su yi wannan harkar ta mata ba, irin ɓangaren da nake ga miki, ban ce babu fasara. Ga su nan yara yan kankana yan tallan gyada suna ƙwace musu mazajen nasu a ofis, kuma suna kokobara suna jin su a cikin mata su mata ne.
Gaskiya ne.
Ga su nan muna gani.
Gaskiya ne.
Kuma yan yaran wata kilma a jiya auro ta zo ta hana miki rawar gaban hantsi. Shi gyara gaskiya ne, amma ka san ta yanda za ka yi kai gyara.
Za ka yi kai gyara. Eh.
An ta gaskiya ne.
Kin gane abin da nake nufi?
Na gane.
Ka san ta yanda za ka yi kai gyara. Idan baka da ilimin abu, baka da hukunci akan abu, ko yana
Haka ne.
Sai ana jahiltan abun, eh gaskiya.
sai kana da ilimi, sai ka san ilimin abu kake irin hukunta abin.
Haka.
Ina fa?
Amma ina da abunan tambaya ga babbar baƙuwarmu. Masu sauraron mu suna nan suna jin ki, na san suna maraba da ke kuma sun ji daɗin zuwan ki.
A sosai, alhamdulillah. A ni ina murna da yan kallo.
Saboda duba da maudu'in da muka ɗauko, kowa ya sani abu ne dai da kullun yau da kullun
Eh.
Kafin ki kiɗan riƙe tambayar kin ƙarasa miki, kin ga na likita kenan.
ana.
Eh.
To amma misali a namu na gargajiya akwai abin da za a
Eh.
Takwaran kenan.
koya miki.
Haka.
Ki ta kula da kanki, ki ta kula da kanki, insha Allah wannan buɗuwar da kika ai akwai yaran da ba su taɓa shashanci ba. Amma ka sakamakon suna al'ada a gida da wannan lalure-lalure na infection suna ta kokozala jikinsu sai su ta buɗewa.
Haka. Mhm.
Da wasa gaskiya.
Ai wata ba namijin ta ba.
Eh haka.
Ai wata yar bata taɓa bin namiji ba, amma ba za ka same ta yadda kake so ba.
Wa
Mm.
Sannan kuma shekarunta sun kai na ba kamar yadda auren baya da kasa bai za ji Halima irin auren mu.
gaskiya ne kin san.
Mm.
Yayi daidai da irin na Aisha.
A'a bai ba.
To shikenan ita bai.
Wato tambaya ta a nan gurin shine, idan misali mace ta zo muku da maganan kan cewa ita ga matsalar da take fama da shi.
A ki fito da matsalar.
Ta zo ne kawai, misali idan mace ta zo ta ce muku ita maganin mata take so, so da kullum a bushe take, a kama take, ba ta samun biyan buƙata. Ko kuma idan mata suka zo muku a dunkule suna son magani, a kuna ba mata shawara ne ko kuma dai maganin kuke ba su?
To alhamdulillah, bari wannan tambaya da Aisha ta na san mata da yawa za su so su ji wannan ansar.
To ai ki gane tana da amfani. Eh, gaskiya ne, za su kuma su amfana.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo Hajiya Binta sai ki dora.
To insha Allah.
A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuma muna tattaunawa ne akan maganan kayan mata, wanda ko da kun buɗe akwatunan talabijin ɗinku za muna tattaunawa ne. Kuma akwai inda Aisha ta yi tambaya. Aisha, wata ko za ki ɗan sake yin tambayar?
Wato mafi akasari yanzu matsala ce da take damun mata a cikin al'umma. Kiga mace tana fama da mijinta kullum ya dinga ke a bushe kike baki da ruwa, ke a kafa kike baki da ruwa. To idan mata suka zo muku da wa'annan matsalan, tunda matsala ce a cikin kaso 50 mata 20 suna fama da wannan matsalan.
30 ne ma a wannan da biyar.
To kin ga 30. To irin wannan kuna ba su shawara ne su tafi asibiti zai sha maganin likitoci, ko kuma dai kuna ba su magani ne?
To
Sannan kuma ko kuna ba su, sannan maganin da kuke ba su, like irin maganin ku a tantance yake, irin kuna tantance shi ne daga bishiya yake dare a tantance shi a sa shi a leda a mai a pakeji ko a roba yake? Na san za su so su ji bayani daga bakin ki.
To alhamdulillah, Aisha, kin yi ƙwaƙwalwa mai kyau ta tambayar da kika yi. A wannan yanayin da muke ciki, mata da yawa wannan yana ɗaya daga cikin matsalarsu.
haka.
Daga gari gari duk duniya ma ni alhamdulillah wallahi za a kira ni ko za a sai magani na, kuma duk ba inda ba a tura da magani na, wallahi la'azimu duk duniya alhamdulillah. To amma kamar tambayar da kika min, idan mace ta zo ta yi mana tambaya na matsalar mijinta yana cewa ita ba ta da ni'ima, ai magana ba wai ba ta da ruwa ba, ba ta da ni'ima, baya jin komai.
Ni'ima ne.
To na ɗaya akwai abu guda biyu da nake tambayar mace. Zan tambaye ta tun wane lokaci ta fahimci haka, ko sai da mijinta ya gano ya gaya mata.
Haka.
Saboda ai ya kamata mace ba mijinta ne zai tabbatar mata da bata da ni, ita da kanta in bata gamsar da mijinta ya kamata ta gane ita zero ce.
Haka ne.
To amma adalin namiji kuma yana son ta har ya fito ya gaya miki ya ce miki ni wance bana gamsuwa da ke, saboda akwai mazan da suke wannan ƙoƙarin, tunda akwai masu zuwa masu siya matansu, kun da su ɗauko min matan masu zo min da su su siya musu.
Haka.
Ikon Allah.
To kin gane? To abin guda biyu ne, ba wata ƴa mace a duniya wacce ba ta da ni'ima. Sai dai sakamakon abun biyu ni'imar ki za ta ɗauki.
Haka.
In mala sanyi a jikinki, infection ɗin nan da suke ta faɗa.
Haka.
Infection shine sanyi ko?
Da ake ta faɗarsa yana iya ɗauke mace in ya ci jikinki, ya ci jikinki, misali ko baki je gurin likita ba ko mu baki zo gurin mu ba, to za ki ga kin ɗauke ko me za a miki a ƙiƙam ɗinki za ki zauna, ba wani motsi da za a ja tare da ki.
Haka. Wayyo Allah.
To shi kuma namiji baya jin daɗin mace mai irin wannan abu. To akwai abubuwa da nake bata,
Haka ne.
Ita kaɗai macen banda namijin?
abubuwan nan kuma da kanamfari shine zan ga miki. Akwai abubuwan da nake bata, ai iri biyu ne. Shi baya ji amma ita tana ta ji, shi baya fahimta kuma amma ita tana fahimta da mutum a jikinta.
Haka.
Amma idan ita ba ta fahimta shi ma baya fahimta, wallahi akwai abubuwan da ina haɗa musu da karamfani ne dukkan su kafin kwana 7 da izinin Allah, Allah sai ya nuna musu sauƙin lamarin su.
Eh.
Akwai matsala.
To takwarata, da Allah muna so mu sani a cikin magungunan da kike bayarwa ko kuma wanda kika ga wasu 'yan uwanki suna badawa.
Na'am.
Na ji daɗi da kika yi bayani, kusan duk yawanci magungunan naki ma za a iya ci abinci ne da abubuwan da aka faɗa a sunna.
A gaskiya kowa ma ya san haka ƙwarai da gaske, duka university ɗin na Kano ba inda ba mu je
Gaskiya.
Kuma na ji daɗi da kika ce kuna aiki da likitoci suna tace hanyoyin da kuke bi ɗin.
mun yi ba, kuma kowa ya sani. Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. To ai ya zama dole tunda zamani ne.
Tambaya da exactly, to wannan abu ne na farin ciki gaskiya. Tambaya ta shine, akwai wata illa da mata suke samu wajen amfani da magungunan nan na gargajiya?
Eh.
Ko kuma ko dai wajen amfani da shi ko kuma rashin amfani da shi daidai yadda ya kamata?
Haka. Gaskiya.
To mu dai idan na baki magani na baki shi akan tsari, kika ba akan tsari. Insha Allah da izinin Allah sama da shekara 40 da wani abu sana'ata kenan.
Haka ne.
Kuma gado ce. To a zahirin gaskiya, Malama Binta, kamar yadda kike faɗa ba wata matsala da za ta baki, amma dan Allah ki haƙuri bari in ga miki wani abu. Kamar maganin bature, ko kin manta akwai masu biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare, amma inda za ki tuna akwai masu overdose.
Eh.
Haka ne.
Eh, haka.
Saboda su gani suke zazzaɓi ko ciwon ya ki, bari kara maganin nan wata zai sauri ya sauka.
Zai yi haka. Eh.
Saboda haka a komai Idan ka faɗa in aka bi doka, to insha Allah ba za ka samu matsala ba.
Wato ka bi a hankali.
Haka.
Idan ka je ka bi ra'ayinka, ka je ka samu da matsala kuma, kamar yadda na ga muke, duk duniya ba wata sana'a ko aiki wanda ba shi da fasa gurbi.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai,
Yauwa.
Babu wannan aikin ko sana'a, babu shi wallahi.
dole dole, eh, gaskiya ne.
Wato sana'a taku an sami 'yan bani na iya sun shiga ciki sun eh.
Idan sun ma fi yawa saboda sun ɗauke ta yanzu duk yawanci duk inda kika bi kika gama ci za ki gama. Wallahi na sha zuwa gidan bikin yarinya yar karama wacce ita ko a motsin gado ba ta zo ba, amma tana tallan maganin mata. Dan ni duk
Wato idan na fahimce ki dai a
Motsin gado wacce bata
Bata ma fara ba bata
gaggauce kawai kina
ma yi aure ba.
eh.
irin yanzu kamar misali ni yan shekara 30, yanzu yarinya da ta shekara 10 da aure, an ni ba zan ɗauke ta wacce ma ta san menene ƙwarin auren ba.
ba wa mata shawara su dinga sanin maganin da suke amfani da shi.
Ah, to.
Kin gane misali?
Mama, bari in ɗan yi wani tambaya ta gaban da Anti Binta ta yi magana akan su 'yan fasa gurbi ko waɗanda suka
Mm.
Yan fasa
muku
Eh,
gurbi, eh.
kutse kenan. To yanzu a sa cewa
masu fake fake.
Tunda za ki gama available suna tallansa, in kika fita ki ga da suke tallansa ma available, amma yanzu ni da zan fita zan ɗau wani tallan magani ina fita sai dai ka zo gida Allah ka.
yawwa. To yanzu a sa cewa ni dan na san dole a cikin masu kallon mu akwai wa'anda ko amare ne ko kuma masu saboda illolin da ake faɗa,
To kin ga ma inda na ma fi kauri ke na ale miki albarka.
saboda akwai wa'anda su saboda illolin da ake faɗa na kayan mata ba su amfani da shi. So a sa cewa ni yanzu ni a matsayina na mace ban taɓa amfani da kayan mata ba, kuma kin ga yanzu akwai su 'yan fasa gurbin da ake faɗa wa'anda suka muku kutse suke sayar da abin da ba haka ba. Idan ina so in yi saboda ni ma na amfana da fa'idan da yake da shi, ta yaya zan iya tantance ga wanda shine mai kyau ga kuma wa'anda wannan fa na 'yan fasa gurbi ne?
Mai kyau da mara kyau.
To alhamdulillah, wannan kuma daga ki ne, tunda dama sai ki nemi wanda kika san ya san ilimin abin. Yanzu don haka ne mu a garin nan ni ce wadda muka fara yin semina, muka tara mata, muka wayar musu da kai ga yanda da likitoci da komai aka yi.
Your own, your own. Eh.
Aka wayar musu da kai ga yanda ake abu.
Mama, gaskiya baki dan fahimci tambaya na ba.
Ok, to na'am.
Ni ba wai dan kaina nake yi ba, dan yawa dan masu kallo.
Na a'a, dama wane mutum, ai dan dai a fi fahimta.
To amma bari in dan ƙara buɗe tambayan.
Faɗaɗa eh.
Misali kin ga kamar su 'yan fasa gurbin, ai akwai abin da in suka ce ka yi ma hankali ba zai
Mm.
Yes.
ɗauka ba. Kin gane?
A to ba da su ma muka fara a nan ba.
To ya kamata ka sani.
Yanzu ni na ga wata ƙaho ne na gani. Da idon nan na wallahi Anta Halima, ƙaho ne a gidan biki na je na ga ƙahon an yayyaɓe shi da wani abu, sai aka ce wannan ƙahon idan kika je kika yi wanka kika gama wankan ki sai ki dan shafa shi ɗaya, biyu, uku.
Yauwa, to shine ai nake so su wa'anda ba su san komai a kai ɗin ba ki musu.
Ƙaho dai ƙaho, normal ƙaho da kika sani na sa
Na
Na dabba.
na
rago ko na sa.
Mm.
dabba, eh, an kuma lulluɓe shi da wallahi azimu tun da nake ban taɓa ganin irin wannan abin ba. Sai ne haka sai na sansana na je na ƙauye na ce kamar ma babba kake, eh, ai daga wani gari yake, daga wani gari yake, daga wani gari yake, sai na tsaya ina kallon matan. To alhamdulillah a wannan lokacin da tunda ina gurin matan ma yawanci ba su siya ba,
To
Mm.
sun da wasu sun san mutuncin kayana inda nake.
alhamdulillah. To alhamdulillah da kika samu daman zuwa, kuma in Allah ya yarda in muka samu wani maudu'in za ki nan da ki ɗauke shi ya zama dama gida ne.
Eh, ta faɗi. Mm. Eh.
Wato mata a yau za mu je
Sai kuma magana ta biyu, Antu Halima, ke wannan ke zaki sani, amma waɗannan yaran su ba su sani ba. Yanzu kin ga in kika duba a baya ba yanda za a yi dan arewa ya aure da yasa har rana ake saka musamman ta dakan kuɗi.
lokaci Haka. To masu kallon mu da sauraro,
Gaskiya mu ba mu san wannan ba.
Ya za ku
a
Ko ke kin
san shi?
masu kallon mu, alhamdulillah.
sani?
To Hajiya Binta, za mu gode wa Hajiya Binta da kika samu dama.
A ita ma ba ta sani ba. Idan suna da tambayoyi za su iya ƙara.
Ai saboda lokacin ne muke yaƙi da shi, za mu kuma shigo da bakuwa Dr.
Wallahi.
Hawa Abdullahi, ita ma za ta zo ta abin nan, kuma lokacin ya kai.
Eh, gaskiya ne.
To yan uwa, ko za a mata sallama.
Mm.
Mun gode ƙwarai da kika samu dama
Eh, to Hajiya Binta, gode
Mun gode.
kika zo.
ƙwarai.
Binta Suleiman, Aisha,
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Eh, gaskiya mun ji
Gode ƙwarai,
to
Allah ya
daɗin haɗuwa da
alhamdulillah,
mun ji
ke
to
ƙara saka
kam.
daɗi
da alheri.
mun gode sosai, ni ma
wallahi,
Allah ya ƙara
na gode.
mun ji daɗi, mun gode.
daraja, eh, Allah ya ƙara su.
A wannan gaba ne za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa, a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma muna so mu shaida muku alhamdulillah mun sake samun bakuncin Dr. Hauwa Abdullahi, wanda in ba ku manta ba wancan sati muna tare da ita.
Mm.
To saboda mahimmancin sa muka sake dawo da ita don ta zo ta kuma ta duba ɓangaren, saboda maudu'inmu na yau, dokta, muna magana ne akan kayan mata, wanda kin dan ji dan tattaunawa da muka yi.
Mm.
Kuma tunda magana kayan mata ne, mun ji ta ɓangaren wato gargajiya, mu kuma muna so mu ji a harkar likitance wani irin wato illa suke yi wa mata waɗannan shaye-shayen.
Mm.
Akwai illoli ma tukun, akwai su, wanne ne illolin?
Mm.
Eh to, gaskiya akwai illoli da dama. Don ba za a ce babu ba, tunda gaskiya ko mu a cikinmu na san wasu da daman mu ganau ne ba jiyau ba.
Haka.
Mm.
Tunda mun samu waɗanda suka samu yagewa a matancinsu, wanda wani lokacin za ki ga su suka sha maganin ko mazajensu ne suka sha ko suka zo suka haike musu.
Haka ne.
To ƙarshen ta za ki ga an kawo mana su jina-jina sun yage, wanda akwai wacce ma sai da muka yi mata ƙarin jini wajen leda 3 sannan kuma muka gyara ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mafi akasari za ki ga yawancin matsalar al'ada da mata suke samu yanzu.
Mm.
Mm.
To wallahi in kin bi diddigin ta, harka ce ta maganin mata.
Haka ne.
Za su zo su yi ta zuwa yau al'ada wasa, gobe jibi, ki ba su magani yau, gobe su da, jibi su da, amma in kika tambaye su kuna shan maganin mata, eh muna sha, to dakatar zuwa wata 3 mu gani. Wallahi sai kiga matsalar babu ta tafi.
Babu. Mm.
Mm.
Ikon Allah.
So kin ga ana samun wannan matsala. Sannan akwai masu samun tashin zuciya da amai, kin ga shi ma ana samu.
Ana samu.
Sannan kuma wasu sukan sha maganin kuma abin ya fi ƙarfin mazajen.
Mm.
Haka ne.
Kamar misali akwai wacce na san ta sha maganin mata, kurkusa muke da ita, maƙociya ce kusan ma in ce a da. Mijin bai da lafiya, so wannan kwanakin da ya daɗe a kwance ta ga ya ɗan ji sauƙi sai ta je ta sha.
Ya salam.
Kuma shi da daddare ya rasa yadda zai da ita. So ƙarshen magana zuwa ta yi ta dinga haɗa kanta da bango, ta jijjiwa kanta ciwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda ni ina cikin waɗanda muka je muka kai mata ɗauki a wannan lokacin. To ki ga za a ce maganin mata ba shi da illa ba.
Eh,
Mm.
Haka.
eh, eh, gaskiya akwai illa.
Yawwa, to kuma kamar yadda ita Hajiya Binta ta yi bayani, ai dama akwai abu na gado, akwai kuma abubuwan da ya kamata ya kuma mun san cewa abu ne wanda ake yin sa tun usuli ɗin.
Mm.
Mm.
To amma abin da ya kamata mu gane shi ne, ni ina ganin ta'azzaran ma maganin matan nan a yanzu fa wallahi da rashin kulawar 'ya'ya maza.
Mm.
Haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu ki duba a lokacin mu Hajiya Halima da Hajiya Binta,
Gaskiya.
Mm.
mun taɓa ganin iyayenmu da maganin mata?
Ina
Ba mu taɓa ba.
Wallahi ba mu taɓa ganin su ba.
gaskiya, gaskiya babu.
Ba mu taɓa gani ba, ba ka gani.
Me yasa? Saboda sun samu kulawar iyayenmu.
Haka ne.
Ƙwarai.
Mace tana gida za ki ga cewa duk Lahadin nan za a tafi ko a je Garko, za
Mm.
Ƙwarai a so kaji da kaji.
ki ga an siyo su nono, an siyo man shanu, ki ga an siyo 'yan shila,
Mm. Ko Lahadin makole. Mm.
Haka.
duk an zo da su.
Haka.
Mm.
Gaskiya.
Wannan wanda mace za ki ga tana kafta tana sha.
Mm.
Kin ga su maganin matan su kenan.
Haka ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Mazan sun san me suke, suna wadata matan da komai. Yadda mace
Gaskiya.
Mm.
ma ba za ta nemi abu ta rasa ba.
Gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka ne.
Muna yara ina ta idan aka so 'yan shilan nan aka dafa su a tukunya, kasansu ake kwashewa. A fasa kwai a zuba, a yi wainar kwai da shi.
Mm.
Gaskiya ne.
Sannan a dama kunu a zuba masa zuma.
Mm.
Sosai kam, sosai.
Wallahi in kika sha ba za ki kuma neman abinci ba har dare yayi.
Mm.
Gaskiya.
To ta yaya ba za ki zauna a cikin ƙoshin lafiya ba?
Ƙwarai, ƙwarai.
To mata yanzu ina ma suke samun abincin da suke ci ya ratsa su?
Haka ne.
Wallahi babu kam.
Babu.
Ballantana har a ce sun samu komai ya wadace su.
Ba, mm. Gaskiya.
Gaskiya ne.
So ina ganin da wannan ma matsalar, amma dai wannan ba dalili ne da zai sa a ce mata za su yi ta tafiya suna amfani da wannan magani ba.
Mm.
Ni
Gaskiya.
Wallahi.
duk abin da aka ce masa magani ai yana da lokacin amfani da shi.
Haka ne.
Haka.
Magana ta gaskiya.
Gaskiya ba zai yiwu a ce kullum ba.
Gaskiya.
Kin fahimta? Ba zai yiwu a ce kullum kullum mace za ta dinga amfani da shi ba.
Mm. Mm.
Saboda su blocks ɗin da suka gina jikinka ba komai suke ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Ko maganin bature ne yau kika sha shi yau kika sha shi gobe kika sha shi jibi, to za ki zo lokacin da in kin sha ba zai miki amfani ba.
Haka ne.
Haka.
Ƙwarai da gaske.
Wanda shi kuma maganin mata na an mai da shi doka, za ki ga wasu in ma ba sha suka yi ba ba sa fahimtar komai.
Mm.
Haka ne.
To shi kuma maganin mata in kin sha shi me amfaninsa? Ya ta tunkuɗo miki da limshin jikinki, ya ta tunkuɗo miki da ni'imar jikinki.
Eh.
Wai Allah.
Mm.
Dole wata ranki waye gari kin bushe.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Mm.
Yanzu shi ne mafi akasarin matsalar da muke fuskanta, kamar yadda ita Hajiya Binta ta faɗa.
Mm.
Za ki ga mafi aka kusan kashi 40% na mata babban matsalar su shine ba mu da ni'ima,
Mm.
Ba ni
Ba
a bushe muke.
dry.
ni'ima ba to an ƙarar da ita a tashi ai.
To wallahi idan kika bi diddigin wannan kika tambaye su matsalar magani, za su ce eh sun yi amfani da maganin mata shekara 3 suna yi, shekara 4, shekara 6.
Ya salam.
Kai.
To a ƙarshen maganar za ki ga abin da zai biyo baya. Sun bushe, kwanciyar auratayya ba ta yiwuwa. Ƙarshen magana ma aure sai ya zo ya raba akan haka.
To yanzu ni doctor,
Mm.
Kin gani?
Mm.
a naku ɓangaren na kimiyyar lafiya, bayan ɗinkin da ake yi, akwai wasu shawarwari da kuke ba wa mata duk wanda suka kawo muku?
Mm.
Tunda kin ga ai na tabbata ba za a rasa wanda za ta ga eh in ma ba ta da ni'imar ne da ta je wurin masu kayan matan nan, bari ta zo asibiti.
Ai shawarwari duka bai wuce cima mai kyau ba.
To
Mm.
Ai cima mai kyau ba abin da ba za ta baki.
akwai wasu irin
Gaskiya ne.
Kin fahimta?
abincin da suke da ya kamata su ci?
Akwai nau'in abinci kamar yadda muke faɗa.
Mm.
Duk abubuwan da suke faɗa suke suna amfani da shi ai abinci ne.
Haka ne.
Mm.
Haka ne.
Akwai aya, akwai miyar taushe, akwai
Mm. To.
Dabino.
kunun gyaɗa, akwai dabino da suke cewa ana ta kuɗi ana ai da shi ne dai.
Mm. Madara. Mm.
Sarrafa shi ake ta hanyoyi daban-daban.
Kayan ganye,
Kin gani?
Daban-daban ba?
fruits.
Ganye, 'ya'yan itace, kankanan nan kika sha ta ruwa ce tsundum a cikinta.
Ƙwarai.
Haka ne.
In kin ga dama yanka kankana guda ki zauna ki shanye ta ruwa ce.
To kin ga
Gaskiya ne.
Ba da lokaci kankani zaki ji fitsari ya kama ki.
ai da kai amfani ma da kuɗin ka ka siya kayan matan ma,
Mm.
To kin gani?
gara kai amfani da kuɗin ka siya wa'annan.
Da ka siyo wannan, eh.
To amma akwai waɗanda ko me zaki gaya musu ba za su taɓa fahimtar ki ba. Ba mu ce kayan matan ba shi da kyau ba.
Haka.
Mm.
Akwai yanda ake kuma suke amfani.
Mm.
Haka ne, eh.
Kin fahimta? Amma ba doka ce ta kullun yau gobe jibi shekara ɗaya biyu
Jibi jibi.
Kuma yana da illa.
uku kullun ana yi. Ai kin
Mm.
Tunda
ga ba zai ɗore ba.
Haka ne.
akwai dole akwai illolin shi shi ma.
Kin gani akwai illoli dan mu mun yi research da abin yawa sai da muka yi research a kansa a Kano.
Gaskiya.
Yauwa shi ne dama tambayar da muke so mu yi, sannan akwai bincike da aka yi?
A cikin jihar Kano sai da muka yi research. Mun yi bincike shekara 2012
To.
Mm.
Aha.
muka yi wannan binciken akai.
Mm.
Haka.
Saboda a lokacin abin ya ta'azzara, kuma abin da ya sa ni ma na tashi wannan binciken, ni ce principal abin nan ɗin ta
Investigator ɗin.
Investigator, eh.
investigator na abin.
Wata lecture aka gayyace ni na je na bayar a Mambayya House
Haka.
Eh.
akan tsafta tsakanin lokacin al'ada da kuma lokacin shayarwa.
Mm.
Mm.
A ciki sai ne musu duk ne musu na kuma yi musu magana akan maganin mata, musamman na tura na ce kar ku yi amfani da shi.
Aha.
Mm.
Ka.
Akwai cima don ne baya wallahi ina gama kawai sai mace ta baza maganin mata. To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, mata ku zo ga naku. Ai kafin in matsa ridididididu mata sun tafi.
An tafi ɗin dai.
Wato ɓata lokacin ki ma
Wannan ya
Wato duk abin da
kika yi.
ɗauka, wannan ya ɗauka, ina daga na tashi nace to sai annabi, ah dakta tsaya ansa question, nace ai ba magana ansa question, kuma wace question za a
kika yi
Haka ne, babu kam.
amsa.
babu.
Wallahi wannan lecture da muka yi, wannan matar da kuɗin ta sai mota.
Ita mai maganin mata.
Ita mai maganin mata.
Hmm.
Taɓi.
To amma kuma bayan wata ɗaya ita kuma ƙawarta sai ta gayyace ni. Ita kuma sana'a take koyawa. Sabulu ne irin su menene duk wa'annan abubuwa.
Duka dai eh.
Wallahi da muka je aka yi lecture nan da ƙyar ta samu 30,000.
Saboda bata
To kin ji.
To kin ga wani
kawo
Kin fahimta?
saboda bata kawo
mankas
To ba mu
ba.
da karya gado.
ce wai ba kyau a yi ba, ba mu ce kuma kada a yi ba.
Mm.
Haka ne.
Akwai waɗanda zaka kamar inda ruwan da Hajiya Binta take bayanin nan nata.
Eh.
Akwai alamun tsafta a ciki. Kin fahimta?
Haka ne. Eh.
But abin da muke faɗa shine ka yi amfani da su idan kana da matsala.
Gaskiya.
Survey ɗin da muka nuna mana 80% of matan da suke amfani da maganin mata wallahi ba su da matsalar amfani da su.
Mm.
Me dalilin da yasa kuke amfani da shi?
Kawai suke yi.
A kawai ƙanwarmu ce ta ce mana mu yi saboda ta yi ta ji kaza. Kin gane?
Eh.
Mm.
A kawai ni dai kawai mai gidana nake son in burge, kawai ina son zama mowa a gurinsa.
Yawwa.
Mm.
Kin gane? Ina son ya bani abin duniya.
An dai koma dai.
Kuma abin mamaki sai muka gano cewa shi maganin matan ma ba masu aure kaɗai ke amfani da shi ba.
Eh. Eh
Haka ne.
Mm.
haka. Haka ne.
Sai muka ga cewa akwai zawara, sannan akwai yaran da ba su taɓa aure ba ma.
Eh ƙwarai da gaske.
Aure ba, haka ne.
Wallahi abin nan ya ba mu mamaki sosai.
A'a, wannan haka yake gaskiya.
Mun daɗe muna mamaki. Kuma duk dalilin shine kawai ina son in burge saurayina, ina son in burge alhaji in ya zo wanda yake zuwa gurina, ba fa wani cuta ko lalura.
To masu kallon mu, alhamdulillah ga dokta ta koro bayani, amma za mu je hutun takaitaccen lokaci muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kafin mu koma ga 'yan uwana da kuma dokta, bari mu karanta tambaya guda ɗaya da muka samo daga handle ɗinmu. Wata baiwar Allah ce Rabi daga jihar Plateau. Ta ce ta nema na fatan alheri, dama an saba na shirinmu wanda yana faɗakarwa sosai.
Mun gode.
Ina amsawa.
Ta ce ita dai ta yi nadama don saboda an yi mata aure tun tana 'yar budurwa take amfani da kayan mata. Kuma mijinta lokacin mai kuɗi ne, an aura mata mai kuɗi. Kuma yanzu arzikin babu. Kuma kayan na ya riga ya zauna a jikinta, kamar ta zama addicted to it kenan. Kuma gashi yanzu mai jin babu kuɗi, kuma ga ta kasance kuma wannan bushewan da ake magana ta samu. Shin wani irin ta yi nadama sosai, wani irin shawara take so a bata? To ina kafin yan uwana su yi ko likita za ta ɗan yi sannan sai.
Mm. Dakta za ta ba da.
To, shi abin da ya faru ya riga ya faru.
Mm.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma ana iya samun mafita, amma ba lallai a samu mafitar yadda ake so ba.
Haka ne.
Yawwa, tunda shi abu ne wanda Allah ya ji maka shi a jikinka, wanda mai yiwuwa har ƙarshen rayuwarka ma in dai ba tsufa ne ya zo maka ba, iya dai rayuwarka ta ƙuruciya har ka daina al'ada. Har ma wasu shekaru bayan daina al'ada, abu ne wanda zai dinga biyu yana fitowa a hankali a hankali lokacin nishaɗi da rayuwa, to lokaci ɗaya an gama tittile shi.
Haka ne.
To amma ba za a ce ba mafita ba.
Ai Allah. Haka ne.
Eh, sai a bata shawara ce ma mai kyau. Kuma gashi kin ga mai gida yanzu ba hali.
To
To amma dai ala kulli hal akwai abubuwa mai sauƙi wanda ba za su gagari ɗan adam ba.
gaskiya wanda za a samu eh
Haka ne.
Kamar ayan nan, irin su rake, kin gani su dabino da su kwakwan nan.
aya gaskiya. Mhm.
Gaskiya ne.
Haka.
Kin ga duk za ta yi amfani da su.
Kankana.
Ɗan taushen nan, miyan taushe in ta yi ɗan abin ta ci, kankanan nan ta sai ta ₦100 ta ɗan 200 yau da gobe.
Eh haka ne.
Ba wai kullum kuma sai ta haɗa su ta ci ba, yau ta ci wancan,
Haka ne. Wannan gobe ta ci
Mm.
gobe ta ci wancan, jibi ta ci wancan.
wancan, haka ne, haka ne.
Allah ya amsa mata za ta samu sauƙin abubuwa.
Mm.
To da fatan Rabi kina bin mu a wannan shiri kuma kin ji shawarar da likita ta baki. Bari in koma ga 'yan uwana. Binta, ko kina da shawara?
Mm. Gun Rabi wai ko ga duk mata gabaki ɗaya?
Gurin Rabi. To mata ma saboda ai watakil akwai masu matsala shigen irin wannan.
Haka ne.
Mm.
Ba lalle ne ya zama ita tun daga dai likita ta bayar, amma inda wani ƙarin bayani.
Mm. Ni shawarar da zan bayar gaskiya, yawanci abin da duk ake nema ɗin a magunguna, idan aka tsaya aka fuskanci rayuwa, aka samu rayuwa mai inganci, za a iya samu.
Haka.
In aka duba wai me yake kawo ni'ima ga 'ya mace ne, sha'awa ce dai.
Kwanciyar hankali ba?
Idan akwai kwanciyar hankali, akwai ƙaunar juna tsakaninka da maigidanka, kuna ƙaunar juna, yana kyautata maka, kana kyautata mishi, kuna sha'awar juna, za ku iya tsokalo sha'awar da kanku. Akwai abubuwa da yawa.
A guje ma.
Mhm.
Matsalar da muke samu a al'adance a da, Kusan akwai wani wasa da ake ce wai da idan mai gida ya shigo ɗakin matarsa sai fara gyaran murya, wato ta tashi ta gyara.
Mm. Gyara gyara. Eh.
Ta gyara gashi
To yanzu
Eh.
nan.
wannan lokacin ya wuce.
Ya wuce kam.
Yanzu kowa ya gane cewa a musulunce ma kuma a al'adance yanzu an gane cewa dole a bi da mace a hankali.
Babu shi. Mm. Mm.
Haka.
Ita ma kuma ba kwantawa za ta zama kamar itace ba, ita ma za ta bi da mijin a hankali a ta tsokalo sha'awa har sai an samu ni'imar da ake buƙata.
An samu.
Haka ne.
To ina ganin rashin sawa a zuciya cewa wannan wasannin da ake yi, kuma gashi a sunna Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa,
Salma,
Mm.
ya ba mazan ma shawara cewa kada su zo matansu kamar yadda dabbobi suke zuwa
wasan nan suna
Gaskiya.
ga abokan tarawarsu, su zo da kyautatawa da nishaɗantarwa da ja a jiki da wasanni
Mm.
sosai kam.
har sai mace ta samu ni'imar nan.
Mm.
Haka.
Saboda haka rashin a tsaya a ci mai kyau, a gyara jiki, abu wannan sharuɗan da aka kafa a addinance shi yake jawo wannan emergency quick fix ɗin, wato
Haka ne.
Mm.
an shiga wani hali na
Shayin.
Mm.
ai ko ban yi komai ba kawai da daddare da na gwagwada wannan shikenan komai zai tafi daidai.
Shi kenan. Haka fa.
Babu wani abu na kirki da ake samun shi lokaci guda ɗaya.
Mm.
Duk wani abu da ake so a ji daɗin shi sai an kiwace shi, sai an saka masa, sai an wahalta.
Sai a hankali.
Za a nemi in kana so mijinka ya so ka, ya taƙama da kai, ka faɗa ya ji, sai ka bi abun a hankali, ka gyara jikinka, ka gyara nasa, duk wasu abubuwa da ya kamata ka yi ka yi.
Haka ne.
To a hankali a hankali za a je nan inda ake so a je ɗin, ba lokaci ɗaya ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannan tattalin arzikin kuma mu mata, idan aka zauna aka lissafa abin da mata suke kashewa a maganin mata, wata ya ishe ta ta sana'a, ta
Haka.
Wallahi ba sa ji.
yi ƙarfi yadda shi kansa
Sosai.
Mm.
ma mijin ya san
Ba a ji.
Wannan haka yake.
mutuncinta, ba sai ta tsaya tana ta nemi shi neman gindin zama ba da sauransu.
Kamar maganar Hafsat kenan.
Akwai garin da na sani a arewacin Najeriya nan, billahi azim kika je akwai kasuwa guda wadda ga baki ɗayanta ta zama ta magungunan mata.
Siyan kayan abinci.
Kuma gashi in kika je asibitin ciwukan kansa ɗin nan,
Mm.
Duk gashi nan.
infections waye, daga ƙarshe dai duk abin yana gurgunta mana tattalin arzikinmu. Kuma duniya ta ne mana kallon mu kaɗai muke yin jima'i ne, mu kaɗai ni'ima ta
Haka ne.
Mm.
dama a duniya.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ya kamata mu yi tunani akan wannan
To Aisha, a ɗan
To a
al'amari.
gurguje.
ɗan gurguje saboda lokaci, ni shawarar da zan ba mata shine a har kullum idan aka yi magana ta kula da kai a wannan ɓangaren na kina son ki samu ni'ima, to a har kullum shine ki fara duba tsaftarki.
Haka.
Yawanci likitoci suna yawan yi mana faɗakarwa akan ko bra da kike amfani da shi a daina yawan amfani da baƙi, aka ce yawanci yana kawo kansa. A daina amfani da pant baƙi, ki dinga amfani kuma da cotton.
Mm.
Tsaftar kai, idan kika kula da kanki, wannan wajen babu abin da yake buƙata banda ruwan ɗumi da kuma waje tsaftatacce. A matsayinki na 'ya mace, ki san ina ne ya kamata ki je ki tsuguna, ki rangwanta a kanki, ko in ce ki je ki abin ɗin ki easing ɗin kanki. Kin tafi gidan biki, kin shiga public toilet, kin je kin fita unguwa, kin je haihuwa aka yi, kin je nan, kin je nan, baki lura da inda kike tsuguna kike me ba.
Mm.
Infection yanzu shi yafi sauƙin kamuwa a ko ina.
Mm.
Sannan inner waist ɗinmu da muke amfani da shi mata, idan kina wanke inner waist ɗinki ki shanya a cikin banɗaki ne, advisably ka dinga shanya inner waist ɗinka a rana inda zai bugi rana.
Da zai sha rana.
Aƙalla kina canza pant ɗinki sau 2 a rana, ko da guda 5 ne da ke. In kin canza, wanke shi, karkaɗe shi, shanya shi. Idan baki da lokacin da zaki shanya ki jira ya bushe, yi mai iron. Ni dai a shawarar da zan bayar shine kula da kai. In kika kula da tsaftan jikinki, to ni'imar da Allah ya saukar miki a matsayinki ta 'ya mace shi kaɗai ya ishe ki a rayuwa, kuma zai baki gudunmawa tare da abokanan zamanki.
Mm.
To Hafsa, a gurguje kafin mu dawo wajen likita.
To a gurguje dai gaskiya zan iya cewa ta fannin kayan mata, shawaran da zan fara ba mata shine ke kanki a matsayinki na mace ki yarda da kanki.
Mm.
Don saboda yawanci masu amfani da kayan matan nan da yawa ma za ki ga amare ne, ba su ma riga sun yi auren har sun ga cewa ga shi abin da ban da shi bari in sha don in samu.
Mm.
Tun farko ma da ba su san komai ba ma sun riga sun fara amfani da shi.
Mm.
So kin ga tun a farko ma yanda suka fara zaman auren da shi suka fara.
Haka.
Saboda haka daina shi sai yayi saurin kawo musu illa.
Zai wuya.
Musu illa.
Mm.
Sa'annan kuma da waɗanda suke saurin yadda da wannan maganin kan cewa ai in har na siya shikenan ni zan fita tauraruwa a wurin miji, a'a shikenan ai ba zai min kishiya ba, a'a shikenan in ma na yi amfani da shi ko yayi zai ji ta lami.
Mm.
Ni ina so ne kullum in dinga gaya mata cewa babu kayan matan da zaki sha Da zai hana mijinki yi miki kishiya.
Mm.
Sai dai lokaci bai ba.
Babu kayan matan da zaki sha da zai hana mijinki bin mata a waje in mai bin matan ne.
Wannan haka ne.
Gaskiya ne.
Ki fara yadda da kanki, ke karan kanki, ki ce eh, ke ma mace ce, tunda duk gashi nan duk mun koro bayani cewa kowace mace tana da ni'imanta.
Ƙwarai da gaske.
Haka.
Saboda haka kina da ni'imanki ko da kayan mata ko babu kayan mata. In har kuma kin samu wani ciwo, za ki iya zuwa wurin likitoci yanda za su taimake ki ki dawo yanda ya kamata.
Ƙwarai.
Amma maganan kayan mata zai hana ki kishiya, don mafi yawancin wanda suke sayan maganin nan fa wannan shine in kika bi
Mm. Ai shine
Dama shi
diddigi shine abin
neman
ne, shi ne.
su da suke son su gamsar da mijin, ai saboda kar ya ji cewa yana sha'awan wata ne.
gindin zaman ai. Eh.
To
Mm.
Haka.
babu kayan mata da zai hana mijinki ya miki kishiya. Shine shawara na.
Faƙat.
To alhamdulillah, Dokta, bari a gurguje ga wata tambaya.
To.
Shin wannan illar da ƙalubalen da mata suke fuskanta wajen amfani da kayan mata, shin akwai mafita?
Eh to, akwai mafita mana.
To,
Mafita ita ce kamar irin faɗakarwa da muke yanzu.
haka.
Ai shi aka ce me ake cewa idan menene ya ji,
Kunne
Kunne ya ji
kunne
ya ji, jiki ya
jiki ya
ya ji,
tsira.
tsira.
ai jiki ya tsira.
Haka ne.
Gaskiya.
In an ji wannan faɗakarwar an yi amfani da ita, to ai za a zauna lafiya.
Haka ne.
Kuma sannan abin da nake so mutane su fahimta, magani generally yana da doka, yana da lokaci, yana da wa'adi.
Haka.
Ƙwarai.
Duk abin da za ka sha shi ba wa'adi ko kuma ka sha shi in ba ka sha shi ba ba ka gane rayuwa, to ya
Haka ne.
Mm.
zama addiction.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
So ba abu ne wanda ya dace ba.
Haka
Ya da
Gaskiya.
ne.
Yawwa. A nemi magani, a nemi mafita ta kowane ɓangare idan akwai matsala.
Kamar
Mm.
haka ne.
Amma idan babu matsala, babu dalilin yi.
Mm.
Saboda yau da gobe sai Allah.
Gaskiya ne.
Inda halin yau yi gobe babu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, kamar yadda Rabi ta yi magana.
Yawwa. Idan kuma ana yi ɗin yau da gobe, shi ma jiki yana ƙosawa.
Mm.
Gaskiya ne.
Wani lokacin sai ka zo kuma ka yi ɗin babu wani sakamako. A yi
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
farkon yi kam za ka ji daɗi, ka ji kai wani ne.
Mm.
Haka ne.
Amma in tafiya ta yi tafiya, za a samu ansar da
Shikenan.
idan ba wannan maganin ba za ki
ta dace.
Ba.
iya zama ba.
To ai a yanzu ma,
Ai ko ka sha ba
Ai kamar na
a
zai aiki ba, abin da take faɗi kenan ai.
maganar Rabi ɗin ne.
yanzu a zancen da nake muku, research da muke na gaba shine shi kan shi maganin matan nan me ma ya ƙunsa kuma me
Mm. Mm.
Haka.
alaƙa, sai yana da alaƙa da ƙwayan cuta ko ba shi da shi.
Mm.
Haka.
Wannan shine research ɗinmu na gaba da muke cikin yi.
To.
Wato dokta, ba na so in katse ki, amma su ma for the benefit na masu jin mu, akwai maganin mata da wata mata ta taɓa zuwa ta kawo daga Sokoto.
Saboda
Wato ita wannan maganin inda ta ƙware shi, in dai ta baka ka sha, wai sai ka yi baccin kwana 2.
Kai.
Sai mace ta yi bacci ta jera kwana 2 ba tashi, zaki ta bacci ne.
Ai na gyara zama. A'a,
Kai.
Sai ni kuma sai abin ya bani mamaki, kusan na san mata sun fi 10 wanda suka sha suka yi wannan baccin.
masifa.
Ba sallah ba salati.
A'a, to ai dama.
Sai na ɗauki maganin ni kuma sai na je na kai wa likita. Sai na ce ina so a gaya min me a cikin maganin. Da aka binkici maganin nan, giya ce ziryan suka haɗa ta da garin magani.
Allah.
Giya ce, whisky ce kawai suka zuba mata garin magani. Sai a ba mata tunda ba sha suke yi ba, sai ta doke su su ta bacci.
To ai su mata ba ruwansu.
Wai sai a ce kuma wai an sha shi kenan, wai an kafa ki kenan an girka ki akan magani.
Ko ba kin gane ne? Rayuwa yanzu tana tafiya da psychology ɗin mutane.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ko me kika yadda zai miki kawai zai miki.
Haka ne.
Kamar dai maganan
Haka ne.
Yanzu idan malama ta ɗauko ƙasa ta ce miki ungo zuba a abinci, kin mallake shi.
Shi kenan. Mm.
Wallahi in kwakwalwar ki ta yadda sai ki ga yi miki aiki.
Ƙwarai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
wai wato belief kawai.
So psychology ɗinka, abubuwa, belief ɗinka yana tafiya da abu.
Mm.
Wanda bai yadda da maganin mata a rayuwarsa ba irin mu, wallahi ko kin sha ba abin da za ki ci.
Mm.
Baya yi,
Ƙwarai,
Ba za ki taɓa jin
gaskiya ne, gaskiya ne.
ƙwarai, ba zai ba.
komai ba.
Haka ne wallahi.
Sai ka ce to kai baka ji komai ba.
Saboda haka abu yana tafiya da psychology ɗinka. Kin fahimta?
Gaskiya ne.
Wannan shine kuma su maganar Sokoto Sokoto ai karkar kika yi magana ƙarshen magana.
Gaskiya ne.
Tunda su Sokoto idan suna haɗa magani jariri yana bayan su suke lasa mar.
Ƙarshen kenan.
Kai.
Na sha gani.
Eh, dama ai su tun
Ƙwarai.
To amma kuma one thing with mazan Sokoto, they are promiscuous.
yara ƙanana.
Mm.
Za ki ga cewa dai kin dai fahimci me nake nufi.
Su sun riga eh.
Eh.
Kin fahimta matan su ma kuma su ma they are into the business because sun san ba su yaka ba su zauna lafiya ba.
Mm.
But amma dai ala kulli halin kullum ana wayewa ana ci gaba.
Haka.
Haka ne.
Na tabbata inda rayuwa ta taso a da lokacin ma yanzu an samu canji da yawa.
A sosai ma,
Ƙwarai da gaske.
Dole a samu canje-canje.
sosai, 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 sosai.
Gaskiya. Ni dai gaskiya ina so, kin san domin abubuwan da muke faɗa wasu musamman waɗanda suke ƙasa da mu ko shekarunsu ya ƙasa
Ni ƙarin bayanin da nake so in
Da
suna daraja maganganun da ake faɗa.
Haka.
Ni dai ina so in sanar da masu kallon mu da wanda duk suka daraja abin da ni dai na faɗa.
Ok. Haka.
Ba na amfani da maganin mata, kuma ba ni da niyyar amfani da shi daga nan har abadan abadina.
To ai dama tafiya ma ta zo gangara.
Kuma kina zaune lafiya.
Kuma ina zaune lafiya, kuma ni kaɗai nake zaune da mijina, kuma yana so na, ina son shi, kuma muna jin daɗin rayuwarmu.
Yawwa.
Saboda haka maybe you need to tell honestly.
To, masu kallon mu, alhamdulillah, ga dai bayani ya koro, ga Anti Binta ta koro bayani, amma lokacin ya yi mana dakuwa. A nan za mu dakata shirin, Ni da na gabatar Halima Ben Umar, kuma kai bari kafin ma in gabatar da kaina ya kamata mu yi wa likita godiya.
Dokta godiya zuwa ƙwarai.
Gaskiya ne.
To masha Allahu.
Dokta, mun gode ƙwarai da
Allah ya saka
Allah ya sa
Allah ya
da
mutane su
saka da alheri
alkhairi.
amfana da abu.
Amin, amin.
dokta, Allah ya maida ki gida lafiya.
Allah ya saka da
Amin, amin.
To ni da na gabatar Halima Ben Umar tare da
alkhairi.
Binta Suleiman.
Aisha Umar Jajere.
Da Hafsa AB Hamza.
To Allah ya kai mu sati na gaba in Allah ya yarda.
Bisalam.
Amin amin.
Bisalam.
Salam.